أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, 5 ga watan Jumadal Ula, a to Rabiul a Jumadal Ula ko haka ne, wata na biyar jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446, daidai da 7 ga watan 11 miladiya shekara 2024 yin saha. Muna nan cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Fawzan Al-Fawzan. Muna nan a cikin fasali na 8, fasalin da ke magana akan hukuncin karkata zuwa ga wasu ƙungiyoyi na ɓata, ƙungiyoyi na jahiliya. Wanda malam ya ɗauki gaban farko yana mana magana akan irin waɗannan ƙungiyoyin da yadda suke. A satin da ya gabata mun ji yadda ya kawo mana zantutuka akan ƙungiyoyi guda ɗaya bayan ɗaya guda uku. Na ɗaya su ne shi'iyya, sannan na biyu ana ce musu ilmaniya, sannan na uku ra'asmaliya. Wayannan misalai ne cikin ƙungiyoyin da aka kafa su, aka ƙirƙiro su saboda su yaƙi da addinin Musulunci, wanda babu ruwansu da addinin Allah Maɗaukakin Sarki, suna yaƙan dukkan wani addini wanda yake samawiya. A na ƙarke ya mana magana akan ra'asmaliya, tsari na capitalism wanda aka kafa ta don shan jinin talakawa da tara dukiya ko ta wani fuska, ko ana ha maza ha mata, babu tausayawa, babu jin kai, babu kallon marasa shi, babu jin tausayin kowa. Malam ya ce to wani mai hankali ne zai yadda, balle ma a ce yana da imani da ƙwayan zarra a cikin zuciyarsa, zai dai rayu akan wa'innan tsare-tsare wanda yake babu hankali kwata-kwata a ciki, kuma babu addini a cikinsu, duk molanka ne da zalunci. Ya ce wala ghayatu sahiyatu min hayati yahdafu ilaiha wa yatanazulu min ajliha. Hakanan kuma mutum ya rinka rayuwa akan wannan tsari wanda babu wani manufa, babu wani buri da inda yake so ya isa zuwa gare shi dangane da abin da ya shafi rayuwar shi kenan. Rayuwa ne wanda tsari ne wanda ba ka da makoma a rayuwanka, ba wani makoma da ta tanadan maka a rayuwanka wadda za ka yi kai komo, wadda za ka faɗi tashi kai gwagwarmaya don kaiwa zuwa gare shi, babu. In ka duba sai ka ga to kai talaka me fico ɗinka babu, kai dai kana rayuwa ne ga nan kawai a matsayin saniyan tatsa. Tsarin capitalism kenan. In kuma ka ɗauki tsarin shu'iyya wadda ba ruwan shi da Allah kwata-kwata, ba su yadda ma da Allah ba, to sai ka to kai me burin, me kake da shi a burinka a duniya, me kake da shi, me kake so ka cimma a rayuwanka na duniya? Ka tsaya ka tsayo ka bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, ka samu rahaman shi ranar gobe kiyama, duk wannan an kawar maka da shi. Za ka rayu rayuwa ne irin na dabbobi kawai a cikin daji. In ka ɗauki wannan tsarin na ilmaniya wanda su kuma ba ruwansu da addini, yan secularism, to sai ga kawai za ka rayu ne rayuwa fauda, ita ma rayuwa da take kamar dabbobi, ba ta da wani matuma, ba ta da wani tsari wadda za ta rayu a kai, wadda za ta sassaita rayuwanta ta samu tsira ko ta samu rayuwa mai kyau mai inganci tun daga nan duniya, wanda hakan zai sa ta samu tsira a ranar gobe kiyama. Saboda Ubangiji ta'ala ya halicce mu ne bisa manufa. Manufar da Allah madaukakin sarki ya halicce mu dan shi shine mu bauta masa, mu kiyaye dokokinsa, mu kyautata alaka tsakanin mu da shi, sannan kuma mu kyautata alaka tsakanin mu da waɗanda muke zaune muke rayuwa tare da shi, ba mutum ba har dabba. Manzon Allah yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi rangwame, ku yi tausayawa, ku yi jin kai ga waɗanda suke ƙasa. Allah maɗaukakin sarki da suke sama shi ma sai ya ji tausayin ku, ya muku rangwame, ya ji kanku.
To hatta dabba ma ana so ka sauƙaƙa mata, hatta dabba ana so ka tausaya mata, hatta dabba ana so kai mata me, kai mata rangwame. Manzo Allah ya kawo idza zabhatum fa ahsinu dhabiha zabhata kai, idan za ku yanka ku kyautata yankanku. Manzo Allah ya ce wal hidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabhatahu. Mutum ya wasa abun yankansa te kaifi saboda kawai ka yi tafiya ɗaya ka gama, ba a so ka wahalar da ita tare cewa za ka yanka. To ina kuma tunaninka ga ɗan adam wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi dan ya bauta masa, ya samar masa dukkan wani abun da zai taimake shi wurin tsayuwa da bauta ma Allah maɗaukakin sarki. To wa zai rayu, wa zai yadda ya rayu a tsarin da ba zai kai zuwa ga wannan manufa ba, irin wancan tsari nasu na 'yan duniya kawai? Ka rayu a duniya, in ka mutu shi kenan, baka da wani makoma, baka da wani buri da kake so ka cimma. Malam ya ce inna ma gazat hadhihi al-madahib bilad al-muslimina. Yace lalle waɗannan aqidu da waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke tafiya irin wancan tsare-tsaren da tanar-janajen sun ci galaba a garuruwan musulmi ne, sun samu gindin zama, suka kutsa suka zauna. Lamma gaba ala an aksariyatiha addini sahih, yayin da aka waye gari aka samu da yawa daga cikin wa'annan garuruwa ƙasashen musulmi addini sahihi ya ƙaura a tare da ita. Kawai sunan addinin suke amma ba sahihin addini ba. Kawai suna sunan addini ne rabi da rabi, amma al'adunsu shi ya musu tasiri, da shirme da gargajiya shi ya musu tasiri, amma asalin madaran addinin da annabi ya zo da ita a duniya ba shi suke kai ba. Su dai suna ne musulmai. Lokacin da aka raba ƙasashen duniya ma ƙasashen turawan mulkin mallaka, ƙasar Najeriya ta faɗa gurin su turawan Ingila, ai turawan Faransa ce musu suka yi, ku yi hankali da masu addini nan. Ko aka ba Najeriya, to a cikin Najeriya akwai musulmai, to ku yi hankali da su. To a lokacin musulunci ta shigo Najeriya sama da shekara 1000, to ta samu gindin zama. Usman bin Fodiyo, Allah ya mishi rahama, da ya zo ba shi ya kawo musulunci ba, ya zo ya tarar akwai musulmai. Meye matsalar? Addinin da suke ba asalin sahihin hakikanin addini ba ne. Ya zo ya tarar da sun gurɓata addinin, sun cakuɗa ta da al'adu da gargajiyanci da shirka da tsafi da bori da bokanci duka. An yi ta gamiɗe, an cuɗa ana yi. To daga nan shi kuma sai ya ƙudiri aniyan tsarkake addinin, ya samu matsala da malamai. A lokacin malaman fada a wancan lokaci, kasan sarakuna a wancan lokaci an yi imani da tsafi, an yi imani da sihiri, an yi imani da boka ci, an yi imani da camfi da duk abin da ya kama da irin wa'annan ababen. Saboda haka su kuma malaman suna ɗaure mata gindi. Sai ka ga yau, hatta a yau akwai malaman da suke takama da sihiri da asararu. Ana ganin shine me, shine isa, shine bajinta, shine girma, shine ɗaukaka a mahangansu. In ga kuma mahanga na shari'a kuma wannan taɓewa ne da lalacewa, asara ne na ƙarke. Mutum zai rayu a duniya, ya rayu a duniya rayuwa na banza, ya koma lahira ba zai samu komai ba, ko auna mishi aiki ma ba za a yi ba, saboda rayu ba akan tsari da turban addinin musulunci ba. Da cewa yana kilemin shi malami ne ko shi musulmi ne, kuma har yana da awon malinta. To amma wa'annan asararun da ake cewa tsafi ne, sihiri ne, kuma duk sihiri mun san ridda ne, nau'i ne wanda yake fitar da mutum daga cikin musulunci. Amma da yawa wasu akan shi suke rayuwa, da yawa akan wasu suke rayuwa. To kaga wannan musulunci ya gabas, su kuma me sun yamma. A lokacin da suke da awar kuma su musulman ne. Kaga kenan musulunci a gurinsu bai wuce rigan da ke jikinsu ba, sai sunan da suka ara suka yafa, amma hakikanin musuluncin ba shi. To da ya zo ya tarar da su a irin wannan tsarin, ya ƙoƙarin a koma zuwa ga addini na asali, abin ya gagara, shine ya ƙaddamar da jihadi. Ai da ya ƙaddamar da jihadi, shi jaddada addinin yayi, ba ya kawo addini ƙasar Hausa ba ne, ya jaddada ne. Sannan ya ba da tutocin nan Wa'innan almajiran nasa suka zaga wa'innan garuruwan Hausa guda bakwai ko, wanda daga ci akwai Zazzau, ya ba Musa da ya Musa ko, wanda suka zo suka kafa gidan doko da sauransu. To da suka zo suka shimfiɗa abinda ake ce mata addini na haƙiƙa, suka kori gargajiya, suka kori dukkan wani shirme. Daga nan aka samu wanda suka maye bayan suka ci gaba da rayuwa, suka fi gaba rayuwa. To har lokacin da tafiya ya yi tafiya, ai bayan da'awar jaddada addinin shi dai a 1903 ne ko 1904 Turawa suka shigo ko, da suka zo kuma suka samu sarakunan wancan lokacin su kuma me sun sake komawa ruwa, sun sake komawa ruwa. An koma ana yakar juna da sunan musulunci. Wannan sarkin musulmi ya yaƙi wancan sarkin ƙasa musulmi, ba haka ake ba. In an ci nasara a kansu, su kwashe musu kayansu, su kwashe 'ya'yansu da matansu, su bautar da su. Haka ake a kori mutum a garinsu da sauran abin da ya kama da haka. Kaga sai aka koma ruwa. Manzo sallam da ya addu'a cewa kar Allah ya sallada arna akan musulmai, cikin jerin addu'o'in da manzon Allah ya yi, Allah ya karɓa mishi, amma bisa sharaɗi. Ya ce har sai in ya kasance sashin su ba sa halakar da sashi, ba sa yaƙar sashi, kuma sashin su ba sa riƙan sashi a matsayin fursunonin yaƙi. To da haka ta faru, wannan shine dalilin da ya sa Turawa mulkin mallaka suka ci nasara akan sarakunan arewa, suka yaƙe, suka rusa ta saboda wancan dalili. In ka tuna wanda ake ba da yaƙe-yaƙen, ake ba da tarihi, ai za ka ji an ce an fita an yi an ja kibiya ko mashi an saita mutum ya rabe biyu ko kibiyan ta wuce ya dawo ya haɗe. Kuma ana baka tarihin shi ne akan mene? Gwarzo ne, ba ga bane? Gwarzo ne shi. To kaga wannan ai cikakken arni ne, masafici. Haka suka rayu irin wancan rayuwar aka zo. To lokacin da haka ta faru, sai ya zama na kaga ai yanzu akwai wani addini sahihi in wa'innan ababen suna faruwa? Akwai addini sahihi? Babu. To da suka ce musu ku hankali da masu addini, suka shigo suka gaba abin da ake sai sufanci, ba a damuwa da wani menene musuluncin hakika, ko kowa dai kawai abin da yake shi ke ai. To ai ma ga yanda muka same su musulmai din, ba ruwansu ma da wani abu, wai shi tsarin duniya ma ba su damu ba, saboda su mutane ne wanda yake suna rayuwa ne kawai rayuwa iya abin da suka suka tsare, ba ruwansu da wani yaɗa addini sahihi ko tsayuwa akan addini sahihi, ba ruwansu da wani tunani ta addinin zai iya samu ci gaba ko kaza kaza me, ba ruwansu, su dai kawai abin da suka sa a gaban su suka sa suna yi. Don wani daga cikinsu ma ko kuɗin cizo ma baka isa kashe mai a ɗakin shi ba. In ma ka kuɗin cizo a jikin shi a wancan lokaci, ka kuɗin cizo a jikin shi, in ma ka cire sai maka faɗa ya ce mai da mai kayan shi. Haka suka rayu a wancan lokaci. To shine sai daga nan sai aka buɗe ƙofa. Su turawan mulkin mallakan da suka yaƙi sarakuna suka ci nasara akan, sai aka buɗe ƙofa boda Nijar da wasu bakotakan ƙasashe suka dinga tuɗaɗowa. Shine aka samu wa'innan baƙin al'adun da wa'innan shirman da surkullen suna ta gangarowa, suka samu base ɗin wurin zama, suka yi katutu a arewacin Najeriya. Bidoyi suka samu gindin zama a arewacin Najeriya, su kuma suka ci gaba, sarakuna suna suka ci gaba da mulkinsu. Sannan har aka zo aka samu wasu daga cikin 'yan boko suka yi karatu su don Tafawa da sauran suka fara kai da komo na mai a ba Najeriya 'yanci. Ba haka aka yi ba? Aka zo aka samu 'yanci kowai 1960 ko aka zo Najeriya ta zama jamhuriya, aka yi abin da ya to har zuwa lokacin da Malam Abubakar Gumi ya fara da'awa. Da ya fara da'awa, me ya taras? Ba shirme ba ne? Ya zo ya fara da'awa sunna ko, daga nan fa aka ce da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba, aka yi ta wuji-wuji ina gabas, ba haka ba ne? To Allah da ya taimake shi ya tsaye jajirce, Allah ya kalli niyyarsa da abin da ya kama da haka, shine har da awan sunnan ta taso tana jaririya har ta dinga tafiya, ta dinga tafiya, karatu ya zo ya yi watsin tsiya da wa'incan maguzancin, duk da yake bai kau da su 100% ba, amma me an samu sauƙi mai yawa. Na taɓa mu labari wani malami cikin malaman Ba malaman sunna ba ne, cikin malaman ɗariƙu ne a Togo. Togo, ka san akwai musulmai. Yana magana, shi yana da center na musamman, ko a ce zawiya na musamman, yana da makarantu, yana tsare-tsare irin kaga yadda tsarin Ahlus Sunna suke karatu haka yake. Malaman garin suka yi ta mai inkari da irin ababuwa, wai ya ɗauko sifa da wasu ɗabi'u irin na 'yan izala. To da aka yi wani fira da shi a bidiyo ɗin, clip ɗin na gani, ya ce ko ba komai izala ta taimake mu a ƙasar Togo, ko ba komai shi bai faɗa da su, kuma ba za a ce musu komai ba, sai dai a ce musu Allah saka da alheri. Ya kawo wasu bidi'o'i da baƙaƙen al'ada da ake yi a Togo, ya ce kakab duk malaman nan suna da rai ake yin wannan abin, amma ba wanda ya magana ya faɗa sai da izala ta zo. Daga ciki ya ce akwai wani biki da suke yi, doki, za a zo da doki ne, doki ne ko sa ko abin da ya kama da haka, ya ce za a zo da shi a sake shi, za a bi shi ko sa wani abu ne, doki ne ko sa ne ko mai kama da haka, za a je a dinga yankan shi ne, za a dinga yankan jikin shi da takobi ko da wuka ko da adda har sai ya faɗi. Wani al'ada suke irin wannan. Ya ce wannan ai zalunci ne, wannan rashin tausayi ne. Ya ce haka muke, ya faɗi irin asalin al'adan da suke irin wannan. Ya ce ba duk malaman nan suna da rai ba su hana ba, sai da izala ta zo ta faɗa ta hana. Ya ce an bari. Ya kawo su ababuwa kusan guda biyar, kowanne matsala ne mai zaman kanshi, amma ya ce duka wa'innan malaman suna ji suna kallo ake, amma ba wanda ya faɗa. To wannan shine da awan sunna. Kaga da wa'innan turawan suka shigo, ba su shigo sun kawo wa'innan tsare-tsaren ba sai da suka tarar da mene, sai da aka zo ma aka sukurkuta addini na asali, ya zama na waɗanda suke nan ba addinin suke ba, amma wallahi da addinin suka tsaye a kai, babu yadda za a yi wayannan tsare-tsaren su samu wurin zama. Amma saboda rashin addini sahihi shi yasa ake matsala, aka samu wannan matsala. Shi yasa zaka ga ai da aka kaddamar da shari'ar musulunci a Afghanistan, America ba ta rasa yadda za ta yi ta rusa wannan tsarin, sai da taimakanta illa, sannan ta samu wani hujja da za ta riƙa don ta yaƙi Afghanistan, ta rusa gwamnatin musulunci kawai ne. Kitsa kai hari a World Trade Center da White House da Pentagon, duk ita ta kayanta, ba wanda ya ƙarya ne, jingina ma Alƙa'ida kawai aka yi, jingina mata aka yi. Me yasa jiragen da suka tashi kawai World Trade Center suka kai suka samu nasara? Me yasa ba su je Pentagon ba? Me yasa ba su kai White House ba? Me yasa nan ba su je ba? Kowanne ta ba da a hanya kawai, diverting attention ɗin mutane ko suke yi. Amma World Trade Center ai ba bai hude ko ɗaya a ciki, ranar Asabar ne. Wanda suka ragu a ciki, wanda ba a jininsu ba matsala ba ne a gurinsu, Yahudawan duniya suka shirya kawai, suka yi amfani da passport na wasu mutane, suka ɗaga suka ce su suka yi, suka jingina ma Alka'ida. Usama bin Laden lokacin yana Afghanistan ne ai. Aka ce Afghanistan ta ba da da shi saboda shine brain behind it, suka ce ba za su ba da ba. Daga nan suka samu hanyar da za su rusa gwamnatin Afghanistan. Saboda haka sukan kawo wa'innan ka'idoji da tanaje-tanajen su ne a cikin ƙasashen musulmi, matuƙar an samu addini na asali ya ƙaura a cikinsu. Saboda haka duk lokacin da mutane suka yi watsar da addininsu, to shikenan, abin da za su waye gari suka kansu a ciki, Allah kaɗai ya sani. Kuma kamar yanzu ai an gane, yanzu ana ta ƙoƙarin a koma matsarin mai musuluncin ko, amma mai sauƙi ne yin hakan. Kai da kake ai haka sai aga kaman kai baka da wayewa. In kuma da za a gwada da landanan za a ga ci gaba ta samu. Allah ya tsare mu. Malai yake cewa wannan shine dalili, sai da ya kasance addini sahihi sun kaura ga wa'annan garuruwa din, garuruwan musulmai. Saboda haka zaka samu ai in ka je ƙasashen Afirka musamman, akwai ƙasashen da aka narkar da su. Yanzu Spain ƙasar Turawa ne, daula ce ta musulunci, amma an rusa ta. Su Congo ɗin nan, Congo Brazzaville ko su Manila, birnin shi Ma'amanillah, sunan birnin Ma'amanillah. Su Mozambique, asalin garin musulmi ne, daula ne ta musulunci Mozambique, sunan sarkin garin Musa bin Bik, shine suka koma da sunan suka mai da shi Mozambique da irin wa'innan. Saboda haka duk zaka samu asali garuruwa ne, ƙasashe ne na musulunci, Amma saboda dalilai cikin dalilai da ya zama an nesa addini ya yi ƙaura sahihi, shikenan suka shiga suka rusa ƙasan. Shi yasa duk ƙasan da yake addini ya ƙaura mata, to wa'innan tsare-tsaren shi ya fi sauƙi shiga su rusa abin da ya saura su kafa nasu. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa taribat alal diya, kuma wa'innan ƙasashen, mutanen ƙasan, taribat alal diya, suka ginu alal diya akan me? Akan rauni, ko in ce ba akan rauni ba, alal diya akan kasala, sangarci. Suka rayu akan mene? Sangarci, akan sangarci haka suka rayu akai. Saboda haka yanzu mu kalla me muke yi a Najeriyance. Yanzu ba mun dogara ne abin da ƙasashen waje suke kawo ba? Eh, 100% mun dogara, hatta ashana, hatta allura na abin sakuce. Wannan menene shi? Sangarcewa ne. Suka rayu akan sangarci. Yadda ka san shagwaba, ko aka ce an yi famfarin mutum ya sha masa shagwabe, ya sangarce kawai, bai da wani tunani na me zan yi yanzu. Duk haka aka sa muka taso a wannan tsarin. Kawai muna karanta science and technology ne kawai a karanci, amma ruhin ba shi tare da mu. In ma ka taso kana da wani tunani, sai a dankwafe ka, ba za a ɗora ka ba. Haka aka rayu. Manyan ba za su zo su taimaka maka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka miƙe ba. Da haka aka rayu. Amma in ka koma ƙasashen da suka ci gaba, yara 'yan firamare su suke haɗa wasu abubuwan, balle a ce 'yan sakandare, wasu injinan da wasu ƙanana ƙananan abubuwa za ka ga duk su suke yi. Saboda me? Saboda suna da access da su tun asali, tun suna 'yan kankana. Sun san shi, kwakwalwansu a buɗe, an ɗora su a kai. Amma mu a nan kawai an tsarin ne ya sa muka zama fa haka sangartattu. Tsarin ya sa muka zama sangartattu, saboda tsarin ba a tsara mana shi akan yadda za mu miƙe mu zama masu mene, masu neman na kansu ba. Tunda aka kawo fetur, shikenan. Yanzu ga ma'adanai nan birjik a doron ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, wanda za a buɗe kamfanin da za su sarrafa. Yanzu hagoji, yanzu ma muna da tumatir ba. Dan Allah, kamfanin tumatir guda nawa muke da su a Najeriya? Ina suke yanzu? Ko kamfanin tumatir kawai aka yi nan ɗaya, a ce a yi shi a Zaria misali, yanzu duk tumatirin da yake tule, lokacin da yake tule, manoma suke asara, zai zama akwai? Ba za a asara ba.
Gaya maka malam, muna da shi amma an siya.
An saida, sun mutu, ba su labarinsu. Yanzu goji kwashe su ake ba, ake fita da su, a je a sarrafa su, a dawo mana da su. Goji haka ake odan su. Wasu sun ce da shi ake haɗawa a wannan toma fef ɗin, tumatirin gwangwani da shi ake haɗa. To biskit duk ga nan. Yanzu wai biredi fa, saboda lalacewan ɗan arewa Bahaushe, wai biredi, akwai wani biredin da ake kawo a kudu, wai a kawo maka nan ka zo kana da biyu. Duk biredin da ake angonku a garinku bai maka ba. Eh, daga Ibadan. Dan girman Allah ka kalla, wai biredin daga Ibadan za a ɗauko biredi a kawo muku, wai nan ku zo ku siya. Duk biredin da ake a nan garin duk bai muku bai, sai an kawo muku biredi daga Ibadan, kuma mutane wai suna da bibin siyan shi. Wani irin ƙwaƙwalwa muke da shi ne wai? Wani irin ƙwaƙwalwa muke da shi? Dan uwanka wanda kuke kusa da shi yana kasuwanci, ba za ka taimaka kai mishi patronizing kasuwancin shi ba? To muna kashe kanmu kenan fa. To wa zai sai biredi kwana 7? Na cewa zai sai biredi kwana 7? Kuma kana siya yau za a cinye ko gobe. In ba ka siya na safe ne, in ba hankali ba, cikin dare za a yi yaga. Da ne za ka siya biredi kwana har ya bushe. To amma banda ya za a yi, ana neman me za a sani a baki a ci. Allah ya rufa mana asiri. Ya ce wa taribat ala diya wa ashat ala ta'iba tab'iyya, ta rayu akan me? Akan kaskanci da wulakanci.
Saboda haka duk ƙasan da al'umman suke, duk ƙasan da bata dogara da kanta ba, to wani irin rayuwa za ta yi? Sai da aka yi da ita. Za ta koma kamar baiwa ce, yadda aka so haka za a yi da ita. Yanzu to ka kalla mana, ana yin zaɓe aka gama, ana cewa wane ya ci, yana ina? Yana ƙasan Turai, Amerika ne ko Rasha ko Faransa ko Ingila, Amerika ko Ingila ko Faransa. Haka ne, wata ukun nan kafin rantsar da shi ya fara yawo ƙasashen Turai, sai yadda suka tsara mishi. Yanzu wannan matsin kulkulin da muke ciki, ba Bankin Duniya ta ce tana yaba ma gwamnatin Najeriya game da wannan tsare-tsaren ta na tattalin arziki ba, ta ci gaba a haka? Nan da shekara 20 Najeriya za ta zama, za ta hau kan turba. Ka gani shekara 20 ko ya mutu kenan. A to wallahi kuwa tukin tsayen da ake, ina faɗa mana, za mu kai hawan da wallahi sai an sauka a keken. In aka ci gaba kuma yadda keken za a yi, kuwa kafan shi ta fishe shi. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wal intima lil ahzabil jahiliyyati al qawmiyati al unsuriyati huwa al akhir al kufr wa raddati al islam. Malam ya ce karkata zuwa ga wasu mazahib da kungiyoyi na jahiliya waɗanda suke sai aka gina su akan ta'asubancin yare, ta'asubancin jinsi, an gane ko, da kuma dangantaka ko asali. To malam ya ce huwa akhirul kufr wa dadatin an addinin islam, shine karken kafirci da kuma ridda akan musulunci. Saboda me? Saboda an kafa su ne akan me? Ba ruwanka da kowa sai yaranka, sai kuma mene, sai ƙabilanka, sai ƙasanka, shikenan. Alƙaumiyatul unsuriyat su ne ƙungiyar da aka kafa ta don ta'asubanci na jinsi da launin fata da harshe. Kenan kowa alfahari yake da shi wane ne, alfahari yake da shi kaza ne, wanda duk ba shi ba banza ne. Kamar yadda wannan Larabawa suna da wannan, akwai abin da suke ce mishi menene, Larabawa tsantsa. Kenan duk wanda ba Balarabe ba a gurinsu banza ne. Ka zo Najeriya a ce Hausa tsantsa, duk wanda ba Bahaushe ba, Bahaushe yana ganin shi banza ne, duk da musuluncin shi. To an aka gina wannan ƙungiyar akan haka, wanda kai in ba Bahaushe ba kowa bai isa ba, in ba Bahaushe ba kowa banza ne, to wannan ka shiga cikin wannan da'irar kenan. Sannan ka kawo cikin Hausawan a ce bare bari kawai, ko mallawa kawai, ko Katsinawa kawai, irin wannan a ce a kafa ƙungiya da kira ko ta'asubanci da jin mu ne kaza, wanda duk ba mu ba kuma ba zai shigo cikin mu ba, wanda duk ba mu bai isa ba, wanda duk ba mu ba ba mutum ba ne, mu ne kawai mutane. An gane ko? Zazzau kawai, in kai ba Bazazzagi ba kai banza ne, ko ba Kano kawai, kai in ba ba Kano ba banza ne, ko ba Katsine kawai, in ba ba Katsine banza ne. Duk irin wayannan ƙungiyoyin da za aka ba su da irin wannan, wanda za su rinka kira ne wanda sun kafa akan kare jini, kare kai, harshe da yare kawai, ba ruwansu da addini. Yanzu duk addininka ba za su kalle ka da kima ba kai in ba dan wurin ba ne, kuma duk addininka ba za su yi maka komai ba saboda kai ba jininsu ba ne. To duk wayannan kungiyoyi ne wanda suke na shirme, kungiyoyi ne wanda suke mabarnata. Li'anna al-islam yarfadu asabiyatul wan ni'rat, saboda shi musulunci yayi na watsi, ya sa kafa yayi fatali da menene asabiyati, alfahari, makalkale, kira zuwa ga asali, kira zuwa ga yare, kira zuwa ga me, a jinsi, da kuma dukkan wani abin da yake da alaƙa da harshe, dukkan wani wanda abin da yake da alaƙa da jinsi. To tsayuwa akan wannan ƙungiyancin wanda yake aljahiliya na jahiliya, musulunci na watsi da ita. Kaga a zamanin jahiliya su kowanne yana alfahari da me, da jinsinsa.
Kowane yana alfahari da mai danginsa, kowane yana alfahari da asalinsa ne, ba ruwan shi da kowa. An gane da kyau. Ƙureshawa suna ganin su ne, ko wasu wa'incan Banu Hilal suna ganin su ne, wa'incan suna ganin su ne, wa'incan hatta gumakan ma da suka raba, Allata, Uzza, Manata, kowane dangi fa, kowane kabila da suka riƙe kowane gunki, kowane suna ganin to Allahnsu shine fa daidai, duk sauran allolin banza ne. Masu Lata suna ganin Lata shine, masu Uzza suna ganin Uzza ita ce, masu Manata suna ganin Manata ita ce, Allata da Uzza banza ne. Kaga dukkan su banza ne. To amma a banzayen ma wasu suna ganin wani banzan ya fi ɗaura sauran banzayen. To amma mu a gurinmu dukkan su banza ne. Allah shine alhaq, zalika bi anna Allah huwa alhaq. An gane? To kamar misali, kamar Yahudawa, yadda suka daga Annabi Isa suka ije a gefe, suka daga farin jakada suka ije a gefe, suna ganin su Annabi Musa kawai. In muka ɗauko misali a haka misali, su kuma Kiristoci suka daga Annabi Musa suka riƙe, suka daga Annabi Isa suka riƙe, da suka zo kan farin jakada suka aje shi a gefe. Kaga dukkan su aikin banza ne. Amma fa mu kuma fa la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Gaba ɗaya zaka ɗauka kare. Saboda haka in dai mutum musulmi ne kawai dan uwanka ne. Al muslimu akhul muslimu, innamal muslimuna ikhwatun ko, innamal mu'minuna kai ikhwatun ko, fa aslihu baina akhawaykum. Malam ya ce Ubangiji ta'ala yana faɗi ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kaga nan bai ce ya ayyuhal ladzina amanu ba, sai ya kira ta, sai ya sake ta da faɗi, ya ayyuhan nasu, an gama kowa, duk duniya da su ake. Allah bai ce ya ayyuhal ladzina amanu ba, kar ka ɗauka kawai masu imani ake, wanda ba masu imani, duk duniya nan Allah ke magana da su. Yace inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu mun halicce ku, ku mutanen duniya gaba ɗaya, Bahaushe, Bakatafe, Bafulatani, Inyamuri, Kaje, Tibi ko Jukun, Kare kare, waye, duk dai ga su nan. Kabilun da muke da su a Najeriya sun kai kusan guda nawa? Sun kai 500. Ɗari nawa? 370. Yaren ne sun kai 500? Yare ne ko kabilu? Yare ne ko? To kabilun muke da su 300 da kaza a Najeriya kawai. To sauran kuma ƙasashen ga su nan barkatai. To duka wa'innan ta'ala ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mun halice ku ne daga asali guda ɗaya. Wane ne zakarin? Annabi Adam alaihi salam. Untha din na Hawwa'u, nan ne asali, nan ne tushe, nan ne tsatson mu, duk a nan muka fito. Saboda ka gaba ɗayan mu daga uba ɗaya ne, uba ɗaya kenan, ba bambanci, saboda tushen mu me ɗaya. To in ka koma asali duk daga nan muke. To waye wani? Me za ka gaya maka a matsayina na Bahaushe? Me za ka gaya ma a matsayinka na Balarabe? Misali, din kai farin fata ne, me za ka gaya mu saboda ni bakin fata ne? Babu. Me yasa? Saboda abin da kake takama da shi ni ke takama da shi, ta inda ka zo ta nan na zo, asalin mu ɗaya da kai. To sai to amma tare da haka sai kaga yanzu an zo an sa demarcations. Duk wannan tsarin jihohi da ƙananan hukumomi ɗin nan da aka sa, duk tsarin raba kai ne. Ka'idan su divide and rule, khalif tasud, divide and rule. In ka raba kan mutane sai ka ji daɗin mulkin su. Yanzu akwai wani lokaci ɗaya daga cikin alarmu da muke da su a cikin gari aka so ya karatu a gidan rediyo, amma ƙabilanci, siyasar cikin gari da wajen gari aka sa kafa aka fatali da shi. Siyasar cikin gari da wajen gari, ɗan Zaria da ɗan wajen gari, Zaria sabon gari, shi aka sa. Da yake waɗanda suke wajen su suka fi kusa da wurin, suka ce a'a, ba za a sa ɗan cikin gari ba. Sai aka ɗauko ɗan sabon gari aka sa shi, bayan ɗan cikin garin kuma ya cancanta, ya kai duk inda baka tunani na cancanta ya kai, amma aka sa wannan siyasan saboda kawai gari ba ɗaya ba. Na gaya muku ne ke ba mu labari a nan Zaria da ƙauyakun Zaria, karatu zai je, ya je a sami shanu, ya ɗauka shi ma ɗan Igaban ne, bai san ɗan Zaria ba ne, sai ce ai inda ɗan Zaria ne ba za mu samu hannu ba. Karatu ba in service Ka je ka karo karatu. Malam makaranta ne ya kai da ya ce inda ɗan Zariya ne ba za mu samu hannu ba, ai gara mu samu arna 'yan kudancin Zariyan nan da mu samu wani ba haushe hannu, da mu samu wani ɗan Zariya hannu ya je karatu. Kaga ya gummace ya taimaki arne da ya taimaki musulmi. Me yasa? Saboda kawai shi ɗan gari ne, shi ɗan Zariya ne, shi kuma ɗan ƙauye in ji shi. Ya ƙulla wannan gaban. Duk ba haka ake ba, ba haka suke rayuwa ba, haka ake rayuwa. Allah ya tsare mu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ta'ala ya ce waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku jama'a jama'a, gari gari. Inda Allah ya so, in kana tafiya akan hanya, musamman masu tafiye tafiye, wani abu na san zai rinka ɗarsa muku a zuciya. In na tafi wani wuri can, wani hanya can, ka je wani kawai, sai in rinka tunanin inda fa Allah ya so a nan zan rayu. Wallahi za ka rinka ganin yanayin rayuwa, sai ka ce kai ma fa inda Allah ya so ka rayu a nan, a nan za ka rayu. Amma Allah sai ya rayar da kai inda kake. To kowa Allah ije sha inda yake, rukunin da yake nan Allah ya ije ka, ka rayu. Ba dan kai ma Allah laifi ba ne ya kai ka can wani sargaki. A'a, kawai Allah nan ya dama ije ka. Waje annakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku kabilu kabilu. Wannan kabilar Hausa, wannan kabilan Yarba, wannan Inyamuri, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Ubangiji ta ya ce mun yi haka ne lita'arafu, don ku san junanku kawai. Kawai don ka san ni Bahaushe ne, in san kai kuma Bayarabe ne. In na zo ka san tuwo miyan kuka abinci na ne, kai kuma in san amala miyan ayoyo. Ayoyo dai afu ne ake ci da agushi na Inyamurai. Afu
Ana cin shi kuma da wani miya ne.
Ana ci da agushi. Ka taɓa cin amala? Akwai daɗi ko? Musamman ya sami miyan ganda. Ko? Ha da. Datsan adda. Ko?
Shi wannan oha ake ci da shi.
To.
Da oha.
To.
Miyan shi ke.
Eh, amma in ka je restaurant da wahala ka samu wannan miyan.
Na?
In ka je restaurant.
Shi wannan miyan ma yana da martaba sosai.
Eh.
Shi oha.
Eh, to ai kaga su ai sai ka je can inda suke ko na gida.
A nan.
A restaurant?
Eh.
To, irin naku kenan ne. Allah ya samu dace. Wa qaba'ila lita'arafu, don kusan juna kawai. Wannan ya san wancan wannan ne, wannan ya san wancan wani, ku yi amala da junan ku a haka. Kai Bahaushe ka auri Bayarbiya, shikenan. Ta koya maka Yarbanci, koya mata Hausa. Kai Bahaushe ka auri Inyamura, ta koya maka Inyamuranci, ka aure koya mata Hausa. Ka auri ka je, in dai musulma ne, in as much as musulma ne, shikenan an gama. Lita'arafu ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda yafi ku daraja, yafi ku matsayi a gurin Allah shine mai wanda yafi ku jin tsoron Allah. Shikenan kawai, ba bambanci. Haka ka'idar take. Saboda haka Allah bai yi ka dan kai jinsi kaza ba ne ka rinka jin kafuwa ne, ko kai dan anguwa kaza ne ka rinka jin kafuwa ne. Kai dan Kaura kana ganin duk wanda ba dan Kaura banza ne, kai shirme. Kai dan anguwan ƙarfe kana ganin duk wanda ba dan anguwan ƙarfe ba ne. A'a, wannan alfahar, wannan girman kan da ta'assubancin shine musulunci ke yaƙa. Shi ake magana a nan. Wa bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan musulunci ya sa kafa ya fatali da shi da wannan ayat cikin Suratul Hujurat. Suratul Hujurat daga cikin babban kanin labari da suratul abin da take karantarwa shine zamantakewa, kyautata alaka na zamantakewa tsakanin al'umma. Wannan ayan kaga tana mana saiti akan cewa mu'amalanci junanmu yadda ya kamata ko shi yasa aka hana ka tarozarta dan uwanka musulmi. An gane. Manzo Allah yana cewa laysa minna man da'a ila asabiyatin, ba shi daga cikin mu, inji wa? Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laysa minna, ba shi daga cikin jama'a karabkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kora mutum daga cikin mutanen shi. Wane? Manzo Allah ya ce man da'a ila asabiyati, wanda ya kira zuwa ga ta'assubanci, zuwa ga kabilanci. Kawai ka ce ko ƴan kabila kaza ne, komai kawai ku, in ba ku ba kawai shikenan. Walaysa minna man qatala ala asabiyatin. Manzo Allah ya ce ba shi tare da mu wanda ya yaki saboda kabilanci. A zo ana yaki tsakanin musulmi da arna, sai ka ce kai bari ka yaki saboda ka kare harshenka ne, ka kare jinsinka ko ka kare, ba wai dan addini ba.
Walaysa minna man ghadaba li asabiyatin, ba shi tare da mu wanda ya fushi saboda kabilanci, saboda dangantaka da dangi kawai ke sa kai fushi. Amma baicin danginka ne, baicin dan yaranka ne, baicin dan kabilanka ne, ba za ka damu ba. Komin musuluncin shi kuwa ba abin da ya sha mika da shi. To manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗayan biyun, ɗayan cikin ukun nan saboda kabilanci na jinsi, garin ku ɗaya kenan, yare harshen ku ɗaya, ka san akwai wanda garin ku ɗaya amma yare kuwa da nashi, an gane? To duk wanda ya wannan saboda ɗayan, wanda ya wannan ukun saboda waɗannan ababuwa, manzo Allah ya ce ba shi tare da mu. Kaga kenan kira zuwa ga ta'assubanci, kaga yin ma annabi sallallahu alaihi wasallam tawaye ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna Allah qad adhhaba ankum al-asabiyyatil jahiliyya. Da zuwan musulunci Allah madaukakin sarki ya daidaita ku gaba ɗaya, ya daidaita musulmai akan turba guda, ya aje su akan matsayi ɗaya, dukkan su ƴan uwan juna ne, an sanya dangantaka da alaka tsakaninsu, sai dai daraja kawai wani zai fi wani dace da yadda ya mu'amalanci Ubangiji ne, dace da yadda ya kyautata alaka tsakanin shi da Ubangiji. Muna ganin Bilal baki ne, dan Habasha, dan Afirka ne fa, amma ya zo shi ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Larabawan nan suna nan, amma manzon Allah ya ce ku lakkana mu Bilal kiran sallah saboda yana da sauti. Ya zo ya kira mu manzon Allah sallah, shine ladanin manzon Allah na farko kuma na ƙarshe. Da manzon Allah ya rasu, Bilal bai iya zama, bai sake kiran sallah ba. Madina ma ta mai kunci, ya bar Madina. Sai ran da Bilal ya dawo ya zo masallacin Madina, aka ce ya kira sallah, da ya kira sallah ran nan Madina ta fashe da kuka. Sabbai sai suka ji kan manzon Allah ne ya dawo sallallahu alaihi wasallam, kowa sai hawaye kawai, ya tuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalle shi, shi yasa lokacin da wancan sahabin ya ce mishi dan bakan mace, ya aibanta ka, ya aibanta shi, manzon Allah ya ce kai mutum ne wanda a cikin shi, kai mutum ne wanda yake akwai jahiliya a tare da kai. Manzo Allah ya yi mishi wannan kausasa harshen, shine je sa kanshi a ƙasa ya ce ba zan ɗaga ba wallahi sai ɗan bakan mace ya taka wuyan ɗan faran mace, dan ɗan faran mace nuna ya gane shi ba kuma ba ne a gurin ɗan bakin mace. Saboda haka duk wannan alfaharin da asali da harshe da anguwanci da wane ne da gida ma duka duka jahiliya ne. To manzo Allah yana cewa Allah ya tafiyar muku da shi da zuwan musulunci. Wa fakhari habil aba, da alfahari irin na jahiliya da wanda ake da iyaye, ni dan wane ne jikan wane, ni dan wane jikan wane. Saboda haka wani ko aure in kai ba dan gidan wane ba ne, baka isa ka je gidan wanan nan ka nema aure ba, kowa yi kai sai kai ma dan gidan wane shikenan, shine zai zo ya nema aure a gidanmu. Komin kirkinka, inna akramakum indallahi ataqakum, manzo Allah aure da ibada, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ga addini ga dabi'a, to me yake buƙata? Yace a bashi aure. To ai sai a ce ai class din ya wuce naka ko, saboda kai ba dan gidan wani ba ne. To duka wayannan wasu ababuwa ne wanda duk ba su dace ba. Inda dan gidan wani ne, ai da wa zai aure gidan manzon Allah? To akwai wanda zai aure gidan manzon Allah? Eh, ba wani kaman shi ai. To amma haka ya ba Ruqayya, ya ba Uthman bin Affan, ya ba shi Ummu Kulsum ko? Allah ya sa mu dace. Manzo Allah yake cewa inna ma huwa mu'minin taqi, sani dai mutum bai kasance face ɗayan biyu, mu'minin taqiyyun, mumini mai tsoron Allah, aw fajirin shaqi, ko kuma fajiri lalatacce wanda yake mara rabo, matsiyaci kenan, wanda bai da rahaman Allah ranar gobe kiyama, shi yake ce ma shaqi. Amma mu'minin taqi naqiyun kai, sorry, mu'minin taqiyun, eh taqiyun ne, mumini mai tsoron Allah wanda zai ya kare kansa daga shiga wuta da ayyukansa da imaninsa, ko kuma ya kasance mutumin banza wanda ya lalatar da rayuwar shi, ya turbuɗe ta da saba ma Allah madaukakin sarki. To ɗayan biyu ne kadai, ba na uku, ba na uku, mutane biyu ne haka manzo Allah ya raba su a cikin nassin hadisi. Kullun nasu ya gadu, dukkan mutane sukan waye gari, gari zai waye fa bai'un nafsuhu, kowa ya sanya kansa a kasuwa. Fa mutukaha, wani sai ya yanto kansa ta hanyar imani, ta hanyar faɗi tashi da aiki na ƙwarai.
Aw mai buqaha, wani kuma ya halakar da ita ta hanyar tozartar da kansa wurin saba ma Allah madaukakin sarki. Wannan in mutuwa ta same shi akan yi ma Allah da'a, shikenan sai ya zama cikin wanda Allah zai masa rama ya sa su aljanna, Allah ya sa mu ciki. Wannan kuma a lokacin da ya tozartar da rayuwar shi yake saba ma Allah, sai ya zama cikin wanda Allah zai musu azaba, Allah ya tsare mu. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, idan ya gama hidimansa a cikin yini ya koma gida, sai ya kama kafan shi, sai ya samu sanda, sai ya buge ta, ya ce ke kafa, yau ina kika je? Ba ni labari, da ina da ina kika je, me kika aikata? Zai nazari, zai nazari, sai ya ce kai, baki abin da zaki zo ki kwanta ki bacci ba. Sai ya fita, zai yayi wasu lissafin ayyuka, ya je ya yi su, sannan ya dawo ya ce to yanzu kiyaye bacci. Wani cikin magabata in ya zo shi kuma da daddare kafin ya kwanta, bayan ya gama hidiman shi kakaf, sai ya zo ya samu hannun shi sai ya kara a kendir ko a ci balbalin da ya kunna, ya dan ji zafi, ya ce to kin ji fa, kin ji fa wuta, kin ji fa wuta, kin fa jike jiki, kin ji fa, ki dan ji irin dan kaɗan daga cikin wuta azaban. Me yasa kika kaza? Me yasa kika yi abin da ba daidai ba? Me yasa kika kaza? Kin ji fa, zaki daure mu wannan muhasaba kenan. Saboda kowa in ya waye gari kamar yakan sa kanshi a kasuwa ne, ko dai ka yanto ta ta hanyar yin ma Allah da'a, ko mutum ya tozarta ta. Yanzu yanda muke nan, yardan Allah muke nema, Allah ya dada mu. To a daidai yanzu wasu na nan suna club, a daidai yanzu wasu na nan a club, haka ba ne? Suna nan suna club, ana dididin dididin, kuma ga kwalaban giya, kuma wallahi musulmai, ga 'yan mata kai halan wasu ma akwai inda zaka je 'yan matan tsirara ne, kuma waɗanda suke zaune musulmai ne. Akwai to mu ɗauka yanzu sai mala'ikan mutuwa ya duro masallacin nan duk ya kwashe mu. Allah ya mana wannan gatan mutu da imani. To sai ya dira can kuma ya kwashe su. Wanda ya zo wucewa me zai faɗa game da mu? Wanda ya zo wucewa ta can me zai faɗa game da su? Allah ya zatar da mu. Na'am.
Wanda suke zama a waje ana karatu, kaga za su daina.
Na'am. Za su
Za su daina.
Eh, wanda suke zama a waje ba? Bare da gaske, ai rashin lissafi ne.
Ai malam, ka san akwai wanda ba su da kuɗi.
Eh.
Kuma in suka zauna a cikin masallaci ba za su riƙa ji ba. Sai su ɗan zauna da kanan bakin da kare suna sa kunnen su a lasifika, suna ɗan ci ya ɗan fi shiga musu.
Ya dan ba shiga? Kuma da gaske haka ne?
Fiye da wanda suke zama.
Kai ma haka ne? To, babu lalura kaga ba matsala insha Allah. Allah ya sa mu dace, bari mu samu wurin kwana.
An riga da wani.
Na'am.
Ba an ce ana ba musulmi kofan ba a rufe shi ƙofa gaba ɗaya ba?
Eh.
Akan ɗan ba shi ƙofan da zai ɗan fita ba.
Eh. Shi yasa na ce ma tabbas haka ne? In tabbas haka ne shikenan. In kuma ba hakan ba ne, to gaskiya shedan ya samu nasara akan mutum. Shi yasa har yanzu akwai wanda zaka ga sun zo yanzu saura minti nawa a kira sallah?
Lokacin sallan ma yayi.
To bari mu samu wurin kwana, saura layi ɗaya. Sai ya zo yanda ya zo nan sai ya tsaya sai an kira sallah sannan ya shigo. A'a, akwai su. A'a, sai an kira sallah za su tsaya a waje, sai an kira sallah sannan su shigo. A sai an tada sallah ma zan ce maka, sai an tada iqama sannan sai su shigo. To shi kanshi rashin shigo wannan na minti ɗaya asara ne mutum ya tafka. Hadisin Abi Dawud, Allah shi kara masa yadda, Allah ya mishi rahama kai. Manzo sallam yake cewa a cikin hadisin, idan an zo majalisin karatu, Allah yana da wasu mala'iku da suke yawatawa a cikin gari suna nemo inda aka yi halka halka ana ambatan Allah. Idan sun zo ta nan, wani ya sanyo kunni ko ya sawo ido ya gan mu, sai ya kira su ya ce ku zo ga waɗanda muke nema. Za su zo su zagaye su lulluɓe rahama da dukkan sakina da natsuwan. Yanzu ko da baka yi cefane sallan magarib ba, ko da baka yi cefane ba, yanzu ka manta, wallahi sai an tashi karatun kai adda an tashi sannan ka kama hanya zaka yi tunanin fa baka yi cefane ba. Ka ga natsuwan kenan. In ka shigo zaka samu natsuwa, sai ka fita sannan jidalin duniyan ya dawo maka.
To amma in ka ce ba zan zo ba, sai ka a gama magarban da ishan baka samu cefanen ba, kuma wannan ladan baka sami shi ba. To in suka zo, duk natsuwan da rahaman Allah ya ambace mu cikin wa'inda bayan shi na ƙwarai, ya samu a cikin rijistan, sai su tashi su kai ma Allah rahoto, ya Allah. Sai Allah ya ce, me na kuka je wuri kaza, me ake yi? Sai su faɗa mishi, me yasa muka taru? Mun taru saboda neman yadda, sun taru saboda neman yadda ka ne, neman aljanna. Sai ya ce sun taɓa ganin aljanna ne? Ya ce, su ce a'a. Yaya tunanin guda sun ga aljannan? Mala'iku su ce ai da za su ƙara zage dantse su jajirce. Me suke jin tsoro? Su ce azabarka. Ba haka ba ne? Kun sun taɓa ganin azaban ne? Su ce a'a. Ya ce da sun taɓa ganin ta fa? Ya ce wai da za su fi kowa tsoron jin tsoronta. Sai Ubangiji ya ce to ku zama musu shaida. Wa zai alƙawarin? Ba ya saba alƙawari. Wa za su yi shaida? Mala'iku. Sai ce ku zama su shaida, na amintar da su daga abin da suke jin tsoro, me? Wuta. Na ba su abin da suke so, me? Shikenan. Sai mala'ikun sai su kada baki su ce ai Alhaji Habibu ya makara bai zo da wuri ba. Haka za su faɗa. Misali, zan yi misali da kai ne, ai ba gashi ka shigo ba, ai yanzu ne. Sai ce ai bai zo da wuri ba. Sai ce shi ɗin har da shi ɗin ku yi mai shaida da aljanna.
Abu sanyi ya koro shi a gida masallaci.
Wane ne?
Je karatu.
Yawa, saboda haka kaga kenan ko saura minti 1 ne, kar kai sakaci a kulle baka. Kakka ce ai tunda na zo na tarar na makara bari in tsaya a waje. In ka shigo ciki dan ka shiga cikin wannan rukunin da mala'iku za su yi musu shaida ranar gobe kiyama. Allah ya alƙawarin ba su aljanna, mala'iku zama shaidu. Allah ya sa mu dace. Malam manzo Allah sai yake cewa innama huwa mu'minin taqi aw fajirin shaqi. Manzo Allah ya ce annasu banu adam wa annasu banu adam, mutane gaba ɗaya ayan adam ne. Kaga tushe guda ɗaya ne. Wa adam, shi annabi Adam alaihi salam, khuliqa min turab, an halice shi ne daga turbaya, duk asalin kenan. Shi yasa wancan nazariya da zaka ɗauka wanda wa'incan turawan suke faɗe, suke cewa asalin mutum wai dabba ne ko kare ne, a biri ne, ƙaryan banza ne da wofi. Kawai suna yi ne, kuma ba wanda suke jinginawa sai mu baƙaƙe. Ai su tiyorin ba sa jingina zuwa gare su, saboda ko birin da zaka gan shi, ai za ka gan shi baƙi ne ko? To ina fari? Ai su farare ne, su sun cire kansu a ciki. Amma Allah ya gaya mana, manzo Allah ya gaya mana, duk asalin mu ɗaya ne. An gane? To amma haka ake karanta muku a social studies ko? A ce asalin mutum biri ne ko gwaggon biri ko kaza, a nuno maka shi gashi na dunkule, gashi inda ya tashi, ga gashin ya fara cirewa har ya saɓe ya zama wuta. Ƙaryan banza ne da wofi.
Malam, birin ma ya halicce shi.
To shine kuma wa ya gaya musu ma? To ba ma haka ba ne ai. Wala fadlu wa khuliqa min turab, Adam wa Adam khuliqa min turab, annabi Adam ahlice shi daga turbaya. Manzo Allah ya ce wala fadlu lil arabiyyin ala ajami illa bit taqwa, babu fifiko ga balarabe akan wanda ba balarabe ba. Ajami duk wanda ke magana da harshen da ba larabci ba shine ajami. Ba turanci ne, Faransanci ne, inyamuranci ne, Hausa ne, fulatanci ne, duka. Manzo Allah ya ce babu bambanci akan fifiko, babu wani daraja da balarabe yake da shi akan wanda ba balarabe ba, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah kaɗai. Yanzu Abu Jahil ba balarabe ba ne? To da shi da Bilal fa za su haɗu? Tazaran gabas da yamma ne. Insha Allahu ai ko mu nan mun fi Abu Jahil daraja, muna kyautata zaton haka da musuluncinmu da imaninmu. Allah ya tabbatar da mu akan shi, Allah ya karɓi ranmu, ya rayar da mu a musulunci, ya karɓi ranmu a cikin imani. Saboda ka a taƙaice mu fahimci cewa in dai ɗan adam ne to bawan Allah ne, Allah ya halice shi, na san shi, babu wani bambanci tsakaninka da shi, duk da kalanka ko kalan shi ya bamban da nashi, ko danginka ko jinsinka ya sha bamban da waye da waye, duk ɗan adam dukkan daga Adam ne, kuma Adam daga turbaya ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda karkata zuwa ga wannan ta'assubancin jinsi da abin da ya kamata aka da abubuwa ne wanda ke ba daidai ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.